Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Arewa Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. So a yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Rigar Datti. Wato Rigar Datti. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Rigar Datti ya ƙunsa. Rigar Datti, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Duk yanda ya so ya taka birki abin ya gagara. Ga shi a kan gada yake, sannan ga motoci na wucewa. Cikin rikicewa ya zuro da hannunsa ta windo yana wa mutane alamar su matsa akwai matsala. Wasu sun fahimce shi, wasu kuwa ba su san ma me yake nufi ba. Wani yaro ya gani ya taho gadan-gadan yana ƙoƙarin tsallake titin. Hon ya shiga yi ma yaron, hakan ya sa yaron ya kalli motar. Sai dai kasancewar yaro ne ƙarami kawai, sai duk ya daburce ya rasa ina zai nufa. Tsoro ya sa shi ya karkata kan motar wanda tsautsayi ya sa ya afka cikin kogin. Ji kake tim mota ta faɗa ciki. Nan fa mutane suka taru don neman yadda za a yi, sai dai ina, mota tuni ta tafi can ƙasan kogi. Rikicewa ya ganin motar ta cika tab da ruwa. Shi kanshi duk ruwa ya fara cika mai baki don ya fara ƙoƙarin fitowa ta gilas ɗin motar, wanda ya sa'a a buɗe yake. Da ƙyar ya fito, sai dai yana fitowa ya ji ya bugi wani abu wanda bai san menene ba. Ga ruwa ya shaƙa da yawa wanda ya sa ya suma. A rigar Datti, Nafi ta ɗago ta kalli mahaifinta wanda ya sa ta a gaba yana zabga mata masifa cikin yarensu na Fulani. Ta ce, "Baffa ka yi haƙuri, wallahi ni ban san ya aka yi kajin nan suka fara cin geron nan ba." Wanda ta kira da Baffa, wato mahaifinta, cikin tsananin masifa ya ce, "Ke dai wannan yarinya ba ki da mutunci. Don tsabar wulaƙanci da asarar abinci har kaza ta samu matsayin ci min gero na, wanda ni ne nake wahalar neman kayana ba ke ba, ba kuma waccan ballagazazziyar uwar taki ba, wacce ta ɗau ƙaninki ko kunya ta sai da saniyata ta haɗa ta tafi wai Saudiyya yin takaranci ba. Ni dai wannan masifa ta faru ne tun da na auri waccan tambaɗaɗɗiyar uwar taki, wacce ban tabbatar da tsatsonta ba." Nafi ta share ƙwallarta ta ce, "Baffa ka yi haƙuri, na san innata ba ta kyau. Gafara can ni munafuka, yi min shiru. Ai kin ji asara. Na yi mamakin da za ta gudu mene ne dalilinta na barin ki ta ɗau namiji. Yanzu da alama na fara fahimta." Ya maida numfashi sannan ya ci gaba. "Ƙidahumar banza, ƙidahumar wofi. To wallahi a hirɗinki da min almubazzaranci." Yana kaiwa nan wajen a fusace ya yi waje. Hawaye ta share sannan ta miƙe ta ɗau ƙwarya ta tafi garken shanun Baffa don yin tatsa. Tana yi tana 'yan waƙenta na Fulani. Ƙasan zuciyarta kuwa takaicin tafiyar uwarta da ƙaninta take. Sun bar ta ita kaɗai a wannan rigar tasu, ko tausayinta ba sa yi. Kasancewar mahaifinta mutum ne mai bala'in gaske. In na ce bala'i to fa lallai ina nufin bala'i. Ba ya ganin mutuncin komai a rayuwarsa banda na dukiyarsa. Ko da wasa wani ya taɓa mai dabba to fa lallai ya shiga uku. Saboda tsabar masifarsa ne ya sa ya bar cikin mutane ya dawo can gefen kogi, ya dasa nasa gidan wanda ake kira da Rigar Datti. Dattin, sunan mahaifin Nafi kenan. Mahaifiyar Nafi ba ƙaramin haƙuri ta yi da Datti ba. Auren soyayya suka yi, sai dai kasancewar ita ba Bafulatana ba ce, Kaɗa suke kiran Hausawa. Ta samu ƙalubale da dama gun danginsa, har suka zo suka haƙura saboda tsantsar mutuncinta wanda ya ninka na ɗan nasu. Duk yawan shanu da kaji da zabi irin na Datti, ko da wasa ba za ka ga an yi abinci mai mutunci a gidan ba, bare har a kai ga zancen yanka kaza. Ko da kuwa ciwo zai kama ta, ya gwammace ya ɗau dabbar ba ta da lafiya ya fita ya siyar. Girkinsu dai ba ya wuce abin gero ko dawa, don ko shinkafa ba bari yake a ci ba. Iya tsananin haƙuri matarsa ta yi da shi. Ganin ba zai taɓa canzawa ba haushi ya kama ta ta ɗau saniyarsa ta saida, ta kuma ɗauke ƙaramin ɗanta ƙanin Nafi ta gudu da shi Saudiyya, inda 'yar uwarta take da zama tana kasuwancin takaru. Samari da dama suna son Nafi, don in ta je talla cikin gari abin sha'awa duk da ba kaya da yawa gare ta ba.
Sai dai za ka ga kayanta kullum tsaf-tsaf, ga ta ba laifi tana da kyau. Duk yadda samari suka kai ga son ta babu mai iya tunkarar ta, don kowa na tsoron haɗa zuri'a da Datti. A cewarsu duk wanda ya aure ta sai dai ya yi kayan ɗaki da kansa. Sannan har cikin gidansa Datti zai dinga zuwa yana zazzaga masifa. Nafi kam haka nan take zaune da mahaifinta. A rana duk shiga da fitar da zai yi da masifar da zai yi mata. Ajiyar zuciya Nafi ta yi a sanda ta gama yin tatsar. Ta miƙe ta ɗau bokitin ta yi cikin gida. Tana ajiyewa a ciki ta ɗau wani bokitin don ɗebo wa dabbobi ruwa. Ta ɗaura sanwar dare. Ta ɗan yi tafiya kaɗan ta isa babban kogi wanda ke bayan gidansu kaɗan. Kallon ƙaton kogin ta yi, yau sam ba kowa, ko Fulanuwa masu kiwo da suke tsayawa da dabbobinsu ruwa yau ba sa nan. Ta ɗan yi tsaki kaɗan cikin yarensu na Fullo ta ce, "Yau dai da alama ba ni da sa'a. Ko mutanen da muke 'yar hira da su wani sa'in ban tarar ba." Ta ƙarasa maganar tare da gangarawa ƙasan kogin. Zama ta yi a ɗan bakin kogin ta sa ƙafafuwanta a cikin ruwan tana ɗan bubbuga su kaɗan. Waƙa take ɗan yi tana murmushi ita kaɗai. Rayuwarsu da mahaifinta da ƙaninta Gaddafi take tunowa. Ganin rana na neman faɗuwa ya sa ta miƙe ta ɗau ɗan ƙaramin bokitinta. Ta shiga ɗeban ruwan tana zubawa a bokiti. Ta ɗau bokitinta da niyyar tafiya, daga ɗan gefe inda ruwa ke korowa ta ga kamar takalmi. Mamaki ya kama ta. Can kuma ta ɗan girgiza kai kaɗan ta ce, "O ni Nafi, yanzu ƙila wani Bafulatanin ne ya manta da takalminsa. Ba mamaki gobe ya zo ya yi ta neman inda yake." Ƙarasawa ta yi kusa da takalmin tana cewa, "Bari ni in ɗauka tunda a kusa nake, sai in ajiye gobe na fito in rataye musu ko a bishiya ne." Mamakinta ya tsaya ne cak a sanda ta sa hannu don ciro takalmi, sannan a daidai lokacin ruwa ya koro, sannan ya koma. Hakan ya ba ta damar ganin ashe ƙafa ce ta mutum kwance a cikin ruwa. Da sauri ta saki takalmin sannan ta kurma wani irin ihu mai ƙara, wanda ruwan sai da ya amsa. Sai dai abin haushi babu kowa a gun. Idanuwanta a runtse suke tam. Ta haɗa hannayenta biyu alamar roƙo tana cewa, "Yi haƙuri aljanin ruwa, wallahi Allah ban san kai ba ne kake hutawa. Na tuba, ku yafe min, wallahi ba ruwana, ba kuma zan sake ba." Tana gama roƙonta na shirme ta ɗan buɗe ido daga cikin tsananin tsoro, sai dai yana nan a yanda ta bar shi. Baya ta ɗan yi tana cewa, "Ka yi haƙuri don Allah ka koma makwancinka. In ma fatalwa ne ni wallahi ba ruwana da kai." Nan ma ta ɗan sake ƙyalla ido kaɗan, sai dai yana nan a inda yake. Dabara ce ta faɗo mata a kan lalle ta miƙe ta falfala da gudu. Hakan zai fi yi mata sauƙi. Juyawa ta yi ta ga lalle fa ba kowa. Ai kuwa da wayo ta tattare zaninta ta juya ta yi baya a guje. Kai ka ce zaki ne ya biyo ta. Ko bokitin ruwan ba ta tuna da shi ba. Gida ta nufa da uban gudunta. Tana shiga ta shiga yin haki na tsabar tsoro. Datti da ke tsaye a tsakar gida ya kalle ta cikin takaici ya ce, "To dabba, da alama ke ma ba ki da maraba da tunkiya, meye hakan kuma?" A tsorace ta daidaita tsayuwarta ta ce, "Baffa, aljani na." Ya ce, "Ki ga abin da ya fi aljani ma, maƙaryaciyar banza da wofi. Don tsabar iskanci dama ba ruwa kika tafi ɗebowa ba. Ai kin sani sarai dabbobi ba ruwa a gunsu." Sai a lokacin ta tuna da abin da ta fita yi, cikin sanyin jiki ta fita. Tana tafiya tana ɗan share ƙwallarta. A ganinta ya kamata mahaifinta ya ji a wane hali take ciki. Da komawarta idanuwanta suka sake dira kan wannan mutumin. Har ta ɗau ruwanta za ta tafi wata zuciyar ta ce, "Yanzu Nafi, in mutum ne fa ya faɗa ruwa?" Da sauri ta ƙara kallon wajen. Tsoro ne fal a ranta. Addu'a ta shiga yi tana takawa a hankali. Idanuwanta kuma a rufe, wai ita a dole so take in ta isa idanuwan nata na rufe za ta zare mai takalma ta gani, ko da ƙafafu. Haka ta yi ta tafiya idanu a rufe. Ji ta yi ta yi tuntuɓe ƙafarta ta harɗe saboda tsoro. Ji kake tim ta faɗa kan wani abu. Ba ta san sanda ta buɗe idanuwanta ba, cikin tsoro ta kalli inda ta faɗa. Ita dai ta san lallai a kan abu ta faɗa. Hakan ya sa ta kalli ƙasa. Ganin ta kwance a kan mutum ya sa ta ƙara callara wani irin ƙara mai sauti. Kanta ta sake cusawa kan mutumin duk ta rikice. Can ta tuna inda ta sa kanta, hakan ya sa ta miƙe da sauri jikinta na rawa. Sai dai a wannan lokacin tsoronta ya ɗan ragu ba kamar da ba. Hannu ta sa ta zare takalmi mai sau cikin da ke ƙafarsa.
Sannan ta zare safar ƙafa ta gani kamar ta mutum, sai kuma tausayin wanda ke kwance ya kama ta. Hannunsa ta kamo ta shiga ƙoƙarin jawo shi daga cikin ruwan. Da ƙyar da nishi ta samu ta ɗan jawo shi kaɗan, nan fa ta shiga ƙoƙarin mirgina shi. Nan ma da ƙyar da numfarfashi ta samu ta juya shi. Tsugunnawa ta yi a gabansa tana kallon shi. Tsoro ta fara ji, kar dai ya mutu. Nan ta sa hannunta a saitin hancinsa ta ɗan daɗe kaɗan. Jin ba ya numfashi ya sa tsoro ya ƙara kama ta. Idanuwanta suka fara tara ƙwalla. Hannunta ta sa a saitin zuciyarsa. Dariya ce ta bayyana a fuskarta a lokacin da ta ji bugun zuciyarsa. Ta rufe fuskarta alamar kunya ta ce, "Da ranta wallahi." Ta sake yin dariya ta ce, "Wallahi da ranta Allah da gaske." Ta sake dariya. Fuskarta ta zuro dab da tashi tana kallo. Ba fari ba ne sannan kuma ba baƙi ba ne, yana da kyau. Hancinsa dogo ne. Ta ɗan yi murmushi sannan ta kalli kayansa ta ce, "Kaɗo ne wannan kam. Sannan da alama ba ma ɗan nan garin ba ne, daga birni yake." Baki ta ɗan turo kaɗan ganin ita kaɗai take maganarta. Sannan ta shiga tunanin yadda za ta yi ta dawo da numfashinsa. Hannu ta sa ta shiga danna mai ƙirji tana son ruwan da ya shaƙa ya fito. Sai dai ina, ya shaƙa da yawa. Duk yadda ta zage tana dannawa ba alamar motsi a tattare da shi. Idanuwanta ne suka cicciko ta kalle shi ta ce, "Ɗan birni, ya zan yi? Ga ba kowa a gun." Ta kafe shi da ido tana kallo, ji take kamar ta yi ihu. Tunawa ta yi sanda wasu Fulanawa suka ciro wani yaro da ya faɗa ruwa kwanaki. Tana kallo bayan sun danna mai ƙirji bai farfaɗo ba sai wanda ya danna mai ƙirjin ya sa bakinsa a nasa ya hura mai iska. A lokacin mutane suka yi ta ce masa ɗan iska.
Babar yaron ta zo ta ƙwace ɗanta ita ma tana masifa. A hankali ta matso ita ma da shirin kai bakinta, sai kuma ta tsaya tana kallon shi ta ce, "Ɗan birni, ba iskanci zan yi maka ba, kawai iska zan hura ma ka ji. In ka warke zan ba ka haƙuri." Nan ta sa bakinta cikin nasa ta shiga hura mai iska iyakar ƙarfinta. Sai da ta yi ta yi sannan can sai ya ɗan yi tari, sai ga ruwa da yawa ya zubo daga bakinsa. Idanuwansa ya buɗe a hankali ya kalle ta. Ta ƙifƙifta mai ido ta ce, "Hannu, kin gan ni?" Gani ta ya mai da idanuwansa ya rufe, sai dai yanzu numfashinsa na fita, sai dai da ɗan sauri yake fita. Ta shiru ta ce, "Ya zan yi? Barci yake? Ga dare na yi." Jijjiga shi ta shiga yi tana cewa, "Kar ki yi barci a nan, don Allah ki yi haƙuri ki tashi." Sam ba ta ga alamar motsi a tattare da shi ba. Ga gari ya fara rufewa. Da sauri ta miƙe ta suri bokitin ruwanta ta nufi gida. Tana shiga ta waiga ta ga ba ta ga Baffa ba. Ajiye ruwan ta yi ta ƙarasa gun dabbobi ta ɗauko baro ta fito da sauri. Inda ta bar shi a nan yake babu alamun ya motsa. Nan fa ta shiga ƙoƙarin ɗora shi a kan baron. Sai dai ina, sam ta kasa. Duk wani ƙarfi da take tunanin tana da shi ta sake a kan mutumin nan. Sai dai daga ta ɗago shi sai su faɗi tare, saboda rinjayar ta da yake yi. Duk su biyun sun yi butu-butu da su da jiƙaƙƙiyar ƙasa. Banda numfashin wahala ba abin da take yi. Ga duhu ya kawo kai. Nan ta ci gaba da gwadawa. Da ƙyar da siɗin goshin wahala ta samu ta ɗaura shi. Tana ɗaura shi hannunta ya ƙume a jikin baron. Ƙara ta ɗan yi saboda zafin da ta ji. Sai dai tsoron rafin take yi don duhu ya fara rufewa. Da sauri ta shiga turo baron. Sai dai da ƙyar shi ma take turawa kasancewar ba siminti ba ne ko kwalta a gun. Iya wahala Nafi ta ji a wannan lokacin, har ta samu ta isa gida. Ta yi sa'a Baffa na kewaye, hakan ya sa ta tura baron zuwa ɗakinta. Ta sani sarai, mahaifinta ko wani ne zai mutu ba zai taɓa yarda a kawo shi gidan shi ba, ko da kuwa ɗan uwansa ne, bare wannan da bata san inda ya fito ba. Can gefen ɗakinta ta sa tabarmar da take kwanciya a kai ta shimfiɗa zannuwa guda uku, sannan ta shiga ƙoƙarin sauke shi. Wannan karon bata sha wahala sosai ba, sai dai shi ya ɗan ƙumu da bango gurin sauke shi. Nan ta sa mai filo ta kwantar da shi, ita ma nan ta zube ta kwanta don ta sha baƙar wahala. Ba ta yi minti 3 a kwance ba ta ji muryar Baffa yana ƙwala mata kira. "Ke Nafi, kina ina ne?" Da sauri ta miƙe ta ƙara jan labulen ɗakinta ta yi waje ta ce, "Ga ni nan Baffa." Ya yi tsaki ya ce, "Ba ki da hankali ne za ki ɗebo ruwa ba ki zuba wa dabbobin ba, shi ne za ki dangwarar a nan? Ko ni kike jira in kai musu?" Kallon ruwan ta yi ta ɗan yi ƙasa da kai ta ce, "Cikina ne ya ɗan murɗa min kaɗan shi ya sa." "Ciki? Zancen banza kenan. Dan cikinki ya murɗa sai ki bar min dabbobi da ƙishin ruwa? Sannan ba ma dai kina nufin bokitin ɗayan nan kaɗai kika ɗebo ba ko?"
Idanu ta ɗan ƙifta na mara gaskiya. Datti ya shiga tafa hannu na mamaki ya ce, "Lallai zan ci ƙwal ubanki kuwa a gidan nan. Banza wacce mahaifiyarta ta gudu da kayan sata, sannan da aurenta ta tafi yawon karuwanci." Idanuwan Nafi ne suka cicciko, ta yi saurin yin ƙasa da idanuwanta. A hankali ta ce, "Ka yi haƙuri Baffa, wallahi ba." Billahillazi kika ɓata min rai goben nan sai in nemi wancan in aura maki. Ni dama na gaji da ciyar da ke abincin da baki san darajarsa ba. Yana kaiwa nan ya waje a zuciye. Tsugunnawa ta yi a gurin ta shiga wani irin kuka mai tsuma zuciya. Ta daɗe a gun kafin ta je ta maka alwalarta wacce bata san ko hakan ake yi ba. Ita dai kawai ta san ana wanke fuska, hannu da ƙafa. Ta miƙe ta shigo ɗaki ta yi dunguren sallar ta da bata san me ake cewa ba. Tana idarwa ta matso kusa da ɗan birni kansa ta kai hannunta, sai dai da sauri ta ɗauke hannunta. Jin wani mugun zafi da ta yi. Miƙewa ta yi da sauri ta ce, "Hande ‘yan bane, kar fa katsan nan ya mutum min a ɗaki in shiga uku." Da sauri ta yi waje ta shiga lalleƙawa. Abin haushi a can gefe suke wanda in za ka je rigar kusa da su sai ka yi tafiya mai ɗan yawa. Ga shi tana tsoron mahaifinta kar ya dawo ya ga ba ta nan. Komawa ta yi ciki ta nufi ɗakin Baffa. Nan ta shiga duba ganyayyakin magani ko za ta ga na zazzaɓi. Ta yi sa'a kuwa ta samu. Nan ta sato rigarsa ta fito daga ɗakin. Wuf ta shige ɗakinta. To fa, nan ake yin ta. Gani take jiƙaƙƙen kayan da ke jikinsa ne ya jawo mai zazzaɓin nan. Shi ya sa ta ɗauko kayan Baffa. To amma ta ya za ta cire mai kayan da ke jikinsa ta sa mai wannan? Tsayuwa ta yi a kansa ta yi tsuru-tsuru da ido tana tunani. Maganin ta ɗauko ta jiƙa a kofi sannan ta matso kusa da shi ta shiga bashi a hankali da cokali. Wani yana shiga bakinsa wani kuma zubewa yake. Bayan ta gama ne ta kalle shi cikin kalar tausayi ta ce, "Ya zan yi da ke?" Duk ta ruɗe ta zauna kusa da shi tare da ɗaura hannunta a kan goshinsa. Tsoro da fargaba ne suka cika mata zuciya, jin yadda jikin shi ya yi zafi ɗau. Yawu ta haɗiye sannan ta ce, "Ba za mu yi ta zama a haka ba ɗan birni, ki yi haƙuri ba zan kalle ki ba. Zan cire miki riga idanuwana a rufe kin ji?" Tana faɗar haka ta ajiye rigar Baffa a kusa da ita. Ta matso kusa tare da rufe ido. Irin rigar nan mai dogon hannu da kwala ce, sai botir da ke jikin rigar daga sama har ƙasa. Nan ta shiga ɓallewa idanuwan tana rufe tana yi tana magana. "Yanzu ka ga ba na kallon ka sannan na yi miki laifi guda biyu. Na farko na sa bakina a naki sannan yanzu ina cire miki riga. Sai dai ina so kar ki manta wallahi ba a son raina duk na yi hakan ba. Ba na so ne ki mutu kin ji." Tana kaiwa nan ta shiga ƙoƙarin zare rigar. Jin ta kasa zarewa ya sa ta manta ta buɗe idanuwanta. Kallonsa ta shiga yi sam ta manta. Yau ce rana ta farko da ta taɓa kallon jikin namiji. Don ƙaninta tun da ya tasa mahaifiyarsu ta raba musu ɗaki. Ita ba gurin wasan shaɗi ake barinta ta je ba. Nan ne dai ta san maza ba sa sa riga sai wando. To ita ina ma take zuwa banda ta miƙa nono da madara cikin gari inda mahaifinta yake saidawa? Don rashin yadda irin na Datti. Bai yadda a ce wani ya saida mai abu ba, sai dai shi da kanshi. Nan shago ya buɗe yake saida madara da nonon shanu. Ganin yadda gabanta ke faɗuwa ya sa ta yi saurin rufe idanuwanta. Sai dai wannan karon ta gumtse bakinta gum. Haka ta sa mai riga sannan ta fito waje da sauri.
Sam ba ta kula da Baffa da ke zaune a kan tabarma ba. Ta tsaya a waje tare da riƙe inda zuciyarta take. A tsaye take kamar gunki ji ta yi an ce, "Wato Nafi kin fara zarewa ko?" Da sauri ta kalli inda maganar ta fito. Baffa ta gani a zaune. Hannunta ta zare cikin tsoro ta kalle shi. Tsuru-tsuru ta yi ta ce, "Baffa, ina jiyo ki daga ɗaki kina magana ke kaɗai, wato zama ke kaɗai a gida ya sa kin fara zarewa ko?" Ta yi ƙasa da kai cikin tsoro ba ta ce komai ba. Baffa ya yi tsaki sannan ya juya kansa ya ce, "Damo man fura in sha, dare na yi." Cikin rawar murya ta ce, "To Baffa, yau ma ba za mu ci abinci ba?" Katse ta ya cikin masifa ya ce, "In kin gaji da shan fura da nono ki yi zuciya ki yi aure. Ni fa ban ga dalilin da zai sa yarinya kin kai aure in ci gaba da ciyar da ke ba. Sannan haka kawai ina da shanaye da yawa ba zan je in sai abinci ba a to." Nafi ba ta amsa ba ta juya don shiga ɗakin da suke ajiye fura. Nan ta ɗebo nono a ƙwarya ta zauna ta dama. Ita kam yanzu warin nono ma ya fara damunta. Tun da uwarta ta bar ƙasar nan kullum abincin da suke ci kenan. Sam Baffa ya rufe ido, ita kuma ta san in ya fita shago yana siyan shinkafa ya ci. Amma ita kullum abin da take sha kenan.
Tana gamawa ta zubo mai a langa ta rufe ta ɗaura ludayi ta kawo mai. To masu saurare.